Ƙungiyar Falasɗinawa ta Hamas ta sako ƙarin mutane takwas a ci gaba da shirin tsagaita wuta a Gaza. 'Yan sanda a Sweden sun ce sun kama mutane biyar dangane da kisan wani mutum da ya ƙaurin suna wajen ƙona Alƙur'ani. Tsohuwar shugabar gwamnatin Jamus ta soki lamirin shugaban jam'iyyarta ta CDU kan wasu kalamai game da 'yanci rani. Ƙungiyar Falasɗinawa ta Hamas a yau Alhamis ta sako ƙarin mutane takwas a matakin baya-bayan nan tun bayan fara yarjejeniyar tsagaita wuta a zirin Gaza. A nata ɓangaren, ana sa ran Isra'ila za ta sako fursunonin Falasɗinawa 110 a nan gaba a yau. An jinkirta sakin fursunonin sakamakon wata hatsaniya inda wasu gungun Falasɗinawa suka riƙa ihu da zagin wasu mutanen da Hamas ta sako yayin da ake mika su ga ƙungiyar agaji ta Red Cross. Yarjejeniyar tsagaita wutar dai na da nufin kawo ƙarshen yaƙi mafi muni da ya yi ta'adi a tsawon tarihin rikicin Isra'ila da Hamas. 'Yan sandan Sweden sun ce sun kama mutane biyar game da kisan wani mutum wanda kafofin yaɗa labarai suka bayyana da cewa Kirista ne ɗan Iraki wanda ya ƙaurin suna wajen ƙona Alkur'ani mai tsarki a shekarar 2023 a Sweden, wanda ya haddasa tashin hankali da zanga-zanga a ƙasashen musulmi. A yau ne dai aka shirya ga wato gurfanar da mutumin a gaban kotu da ke Stockholm domin yanke masa hukunci kan laifukan da ake tuhumarsa na haddasa rikicin kabilanci a ƙasa. Mutumin mai shekaru 38 da haihuwa, Salwan Momika, Kirista ne ɗan ƙasar Iraki da ya sha wulaƙantawa da kuma ƙona littafi mai tsarki na musulmi, wato Alkur'ani. A yanzu dai kotun ta Stockholm ta ɗage yanke hukuncin saboda ɗaya daga cikin mutanen da ake tuhuma ya rasu. Kotun kare haƙƙin bil'adama ta Tarayyar Turai a yau Alhamis ta soki lamirin ƙasar Italiya da gazawa wajen shawo kan binnewa da kuma jibge da gwalan masana'antu mai guba da wasu ƙungiyoyin ɓata gari suke yi a kudancin yankin Campania. A hukuncin wanda dukkan alƙalan suka amince, kotun kare haƙƙin bil'adaman ta Strasbourg ta zartar da cewa Italiya ta saba sashi na biyu na haƙƙin rayuwa kamar yadda ke kunshe a ƙudurin Tarayyar Turai na haƙƙin ɗan adam da kotun ta ɗabbaƙa. Kotun ta baiwa ƙasar Italiya wa'adin shekaru 2 ta tsara cikakken dabarun magance wannan matsala a yankin inda kusan mutane miliyan 3 ke rayuwa, wanda ke fuskantar ƙaruwar matsalar cutar sankara. Kotun ta ce ƙasar ta Italiya ta gaza duk da cewa ta san da matsalar tsawon shekaru da dama. To labaran suna zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Tsohuwar shugabar gwamnatin Jamus Angela Merkel ta soki jam'iyyarta ta Christian Democrats CDU mai matsakaicin ra'ayi da yin amfani da goyon bayan jam'iyyar AfD mai aƙidar kyamar baƙi a Jamus wajen gabatar da tsatsauran wato tsauraran ƙuduri kan baƙin haure a majalisar dokoki. Merkel ta ce shugaban jam'iyyar Friedrich Merz ya faɗa a watan Nuwamba cewa ba zai ɗauki makamancin wannan mataki ba tare da haɗin kan jam'iyyar AfD kafin zaɓen da ake shirin gudanarwa a ranar 23 ga watan Fabrairu. Tana mai cewa wannan ko kaɗan bai dace ba. Jawabin nata dai na zuwa ne bayan da a jiya Laraba Merz ya kaɗa ƙuri'a kan ƙudurin da ke buƙatar Jamus ta mayar da baƙin hauren da suka nemi shigowa kan iyakokinta. Ba kasafai dai Merkel ke tsoma baki cikin al'amura ba tun bayan da ta sauka daga karagar mulki. Kamfanin Meta ya amince ya biya shugaba Donald Trump dala miliyan 24 domin sulhu kan karar da Trump ɗin ya kai kamfanin a gaban kotu a shekarar 2021, inda ya kirarin kamfanin ya rufe masa shafinsa na Facebook da Instagram ba bisa ka'ida ba, bayan zanga-zangar da magoya bayan Trump ɗin suka afkawa majalisar dokoki. Tun da farko dai kamfanin na Facebook, wato mai kamfanin na Facebook Mark Zuckerberg, ya soki harin da aka kai majalisar dokokin a shekarar 2021. Tuni dai Trump ya fara ɗasawa da Zuckerberg, wanda ya halarci bikin rantsar da shugaban ƙasar a makon da ya gabata a Washington. To ƙarshen labaran duniya kenan a halin yanzu.
Wanda Abdullahi Tanko Bala ya karanto mana kai tsaye.
DW harkokin yau.
A rahotannin mana yau za ku ji cewa 'yan kasuwar canjin kuɗaɗen ƙetare a birnin Legas da ke tarayyar Najeriya sun ce matakan da babban bankin ƙasar CBN ke ɗauka a kansu na haifar musu da tasgaro a kasuwancinsu. Amma kafin sannan bar mu fara daga yankin Gabas ta Tsakiya. An fara aiwatar da mataki na uku na yarjejeniyar musayar fursunoni tsakanin Hamas da Isra'ila, kamar yadda aka cimma buƙatar aiwatar da hakan a zaman sulhun Doha na ƙasar Qatar. Wakilinmu na ƙasashen Gabas ta Tsakiya Mahmud Yaya Azare ya ce musayar fursunonin na tafiya cikin kwanciyar hankali da lumana.
Ƙungiyar Hamas ta Falasɗinawa dai na ci gaba da amfani da musayan fursunonin don isar da sako ga Isra'ila da ma duniya baki ɗaya da ke nuni da cewa har yanzu fa tana nan daram da karkashinta a yankin zirin na Gaza, duk kuwa da kashe jagororinta da wargaza dakarunta da Isra'ilan ke tunƙahon ta yi. Yadda dubban dakarunta cikin cikakken ɗamara kan sabbin motocin yaƙi suka gudanar da faretin nuna ƙwanji a yayin musayan fursunonin da aka gudanar da shi a farfajiyar buragujen gidan tsohon shugaban ƙungiyar Yahya Sinwar, wanda Isra'ilan ta kashe take kuma ci gaba da riƙe gawarsa. Fursunonin na Isra'ila da Hamas ɗin ta sako a yau ɗin da suka hada da soji ɗaya mace Agam Berger, wacce aka fito da ita daga maɓoyarta da ke cikin buragujen gine-ginen yankin Jabalaya, sanye da kayanta na soji da kuma warwaran tutar Falasɗina a hannunta. Sai kuma Arbel Yehud da kuma Gadi Maurice, gami da wasu 'yan ƙasar Thailand biyar, sun hau teburin taron babu wata alamar wahala ko fuskantar tsunguma a fuskarsu. Lamarin da ke bayyana irin kyakkyawar mu'amalar da suka fuskanta daga ƙungiyar ta Hamas, kamar yadda ɗaya daga cikinsu ke tabbatarwa.
Salamu alaikum, marhaba.
Ta ce muna muku sallama, muna kuma godiya kan irin kyakkyawar mu'amalar da Hamas ta nuna mana a yayin da muke hannunta.
شكرا لكتاب القسام على كل المعاملة الكويسة.
Haka zalika, dandazon jama'ar da suka halarci taron da suke tashewa da fito don murna wata manuniya ce ga irin goyon bayan da ƙungiyar ta Hamas ke ci gaba da samu a zirin na Gaza. Lamarin da ke tabbatar da cewa har zuwa yanzu mazaunan nasa ba su dawo daga rakiyar ƙungiyar ba. Duk kuwa da kasancewarsu Umar Haba'isin jawo musu yaƙin da ya kai ga halaka dubu dubatan mutane a zirin, lamarin da ya sanya ministan tsaron cikin gida na Isra'ila Ben Gvir yin kira ga Firaministan Isra'ila Netanyahu da ya janye daga ƙarasa sauran matakan da suka rage na yarjejeniyar sulhu da ƙungiyar ta Hamas.
אנחנו, כדי להחזיר את החטופים והחטופות שלנו.
Ya ce a madadin a dawo mana da waɗannan da ake garkuwa da su ɗin cikin wannan yanayin na cin fuska da wulaƙancin, gwanda a ce mu kwaso gawawwakinsu da kanmu daga buraguzan zirin na Gaza bayan mun gama share ta daga doron ƙasa, an kuma daina jin ɗuriyan wani abu wai shi Hamas baki ɗaya.
אני אומר דבר נוסף, שכדי להשמיד את החמאס.
A daura da haka, Isra'ilan ta fara sako wasu daga cikin fursunonin Falasɗinawa 110 da za ta sako a wannan matakin. Cikinsu har da gwamman waɗanda ta yanke wa hukuncin ɗaurin rai da rai da ma mata 30 gami da yara ƙanana su ma 30. To sai dai Isra'ilan ta yi kashedin cewa za ta ɗaure duk iyalan da suka kuskura suka gudanar da bikin tarbar fursunonin ko ma sake kame shi kansa fursunan muddin murna sakoshin tazarce iyalansa. Mahmud Yaya Azare, DW Hausa, daga birnin Alƙahiran Masar.
Yanzu kuma sai tarayyar Najeriya. 'Yan kasuwar canjin kuɗaɗen ƙetare a birnin Legas da ke ƙasar sun koka kan matakan da babban bankin Najeriya wato CBN ke ɗauka a kansu da suka ce yana haifar musu da tasgaro wajen gudanar da harkokinsu na yau da kullum. Wakilinmu na Legas ɗin Mahmud Bala wato Mansur Bala Bello kenan na ɗauke da ƙarin bayani.
Wannan sanarwar da ta fito daga bankin na CBN zuwa ga ilahirin 'ya'yan ƙungiyar a Najeriya na nufin ɗaukar mataki mai inganci don farfaɗo da darajar naira da kuma ƙaruwar arziki ga kowa da kowa. To sai dai matakin, a cewar Alhaji Nasiru Ibrahim, ɗaya daga cikin 'ya'yan ƙungiyar a Legas, cewa ta baya ce ta rago.
Ruwa ya ƙare wa ɗan kada. Dalili kuwa shine a zan ce akwai lasin kusan 6,000 a Najeriya waɗanda CBN take ba a dala, wanda sanadiyar haka yakan sa dala ta sauka ƙasa. A ƙarshe sai CBN ta zo ta yi abin da ta ga dama, ta ba wasu lasin 1,000 da wani abu damar ba su dala Ta soke kuma lasin 4,000 da wani abu, ta ce gaba ɗaya wai sun yi laifi. Sannan a bara ma, wancan shekara kenan, waɗannan lasin ɗin da aka soke ɗin nan duk sun biya wannan 250,000 na sabanta lasin da ake yi na shekara. Amma bayan sun biya kuɗin aka soke lasin ɗin.
Shi kuwa shugaban ƙungiyar 'yan Arewa a Lagos kuma ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyar ta BDC, Alhaji Ado Dan Sudu, cewa wannan matakin baya rasa nasaba da ɓangaranci a fakaice.
Waɗanda ainihin suke bankuna ya kamata a yau wannan, saboda idan bankuna sun yi almubazzaranci da kuɗaɗen mutane, banki ya kare a biya kwastomomi. Amma mu namu harkar take and give ne.
Ƙungiyar 'yan canji ba tun yau ba suke fuskantar kai farmaki, musamman a birane kamar Kano, Abuja, Lagos da Port Harcourt, da sunan suna yaƙi ne da zagon ƙasa ga fannin tattalin arzikin ƙasa. To sai dai Alhaji Lawal Anka ɗan canji ne a Lagos na cewa cikin su ya ɗori ruwa bisa yadda bankin ƙasa ke faman fitar da sabbin dokoki akan 'yan canji.
To gaskiya mu wannan ɗage muna biyan lasins ɗin har yanzu dai muna ɗarɗar. Saboda mu san ko sun yi ko za su iya cancel ɗin wannan mataɗin cewa sai mun je mun yi new license na irin miliyan 500 ɗin nan da BDC suke son su yi. Har yanzu dai muna da ɗan shakku akan lamarin CBN domin suna ba mu kaya kuma sun daina ba mu. Da a ce suna ba mu kaya ba mun san yes suna tare da mu.
Yanzu haka dai ƙungiyar BDC sun zuba ido su ga yadda za ta kaya a ƙoƙarin farfaɗo da darajar naira a faɗin ƙasar, musamman da yaƙi kan kowace kasuwa sai an danganta ta da dalar Amurka. Mansur Bala Bello, DW Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To madalla, rahotannin na zo muku ne daga sashen Hausa na DW. Musa Tijjani Ahmad ke cewa a dakace mu. To madalla, yanzu kuma sai jamhuriyar Nijar. Shirye-shirye sun yi nisa a ƙasar wajen gudanar da kidayar al'umma wanda za a gudanar a dukkan faɗin ƙasar, inda aka kaddamar da bitar magadan gari da sarakunan gargajiya da sauran shugabannin al'umma a jihar Maradi kan sabuwar taswirar kidayar. Wakilinmu na birnin Maraɗin, wato Salisu Kaka, na ɗauke da rahoto.
Illahirin magajin nan gari 48 ne da ke cikin jihar Maradi da kuma shugabannin ƙungiyoyin farar fula da masarakunan gargajiya da masu unguwanni da kuma illahirin daraktoci na jiha na ma'aikatu na gwamnati su ne suka halarci wannan kasaitaccen taro na horo da kuma wayar da kai kan maganar kidayar al'umma karo na biyar da jamhuriyar Nijar za ta shirya a wannan shekara ta 2025 a faɗin ƙasa. Kamar yadda Abubakar Abdu, shugaban ma'aikatar ƙididdiga ta jihar Maraɗi, ya bayyana ma DW.
To ƙididdiga, kamar yadda ka sani dai, abu na wanda ya zan komai za a iya cikin ƙasa dole sai an san yawan al'umma. Kenan ba abin da aka yi na fasalin tattalin arziki in ba san yawan al'umma ba. To dangance ga wannan shirye-shirye ne mun ga gayyato duka magajin nan gari na Maraɗi don su zo mu ba su horo don su san muhimmancin wannan abin, kuma mu samu taimakon su don su horar da al'umma, don su ba da goyon baya a samu a wannan cartographie da aka ce mata tasawira duka ta karkarar Maraɗi.
To komi za a iya cewa mahalartan taron sun riƙe game da wannan taro na birnin Maraɗi? Mai martaba sarkin Solita Garas Mai Lawali Danjimo ya ce sun gamsu da wannan taro kuma za su yi ruwa su yi tsaki don talakawansu su ba da haɗin kai don samun nasara ga wannan gagarumin aiki.
Gwamnati komai yake son ya yi ga talakawa sai ya san yawan su, sai ya san abin da suke so. Kenan muna so jama'a su kama abin nan da hannu biyu. Gwamnati na son ya san yawan al'umma shi don ya san abin da zai musu a gaba. Sun zo sun ba mu jawabi. Alhamdulillah ya gamshe mu, tunda abu ne wanda zai unhwane mu, zai unhwani ƙasa gaba ɗaya. Muna so talakawa namu da sunan da sunana da sunan duka sarakunan jihar Maradi, al'umman nan ta kama abin nan da hannu biyu.
Duk da irin wayar da kan al'umma da hukumar take yi kafin ƙaddamar da kowace ƙidaya, har yanzu dai akwai masu kallon ƙidayar a wani matsayi na dabarar karɓar kuɗin lanhu. Labtana Musa Saddi magajin gari ne na da'irar Aje Ƙwarya Ya ce akwai jan aiki gare su.
Menene matsala yau ga mutanen mu? Kaman ji suke kaman so ake a ɗilga su don a san nawa ne kamata su biya lanho. Ƙididdiga ga ba ta shahi lanho ba, abin ta shahawa aka ce magidanci a san ku nawa ne. Da in gobe taimako ya tashi, ita gwamnati ta san a'a, a wagga jiha ga mutanen da kwai, ga abin da ya kamata yi. Kuma na ce ƙididdiga wannan ita ke sa bunƙasar da'ira, tunda shi zai sa yau gwamnati diba ta gani a'a, ya kamata a yi lakura a wanga gurin ko bai kamata ba, ya kamata a yi gidan likita ko bai kamata ba.
To babban dai abin da ya yi ɗaukar hankali a wurin wannan taron shine yadda za a zana kuma a tsara taswirar ƙidayar ta jihar Maradi da ke zaman ɗaya daga cikin ginshiƙan nasarar ƙidayar. Salisu Kaka, DW Hausa, daga birnin Maradi a jamhuriyar Nijar.
To madalla. A wani mataki na tabbatar da yara sun sami ilimin firamare a ƙasar Pakistan, gwamnati ta ƙaddamar da makarantun tafi da gidanka a cikin motocin safa-safa inda za a riga koyawa ɗalibai karatu. Tana dai iyaye suka ce tsarin ya wato matuƙar ƙayatar da su kenan saboda ya rage musu wato wahalhalu kenan dangane da al'amuran da suka shafi kuɗin makaranta da suke kashewa wajen zirga-zirgar 'ya'yansu daga gida zuwa makaranta. Salo Adamu Usman ya duba mana yadda tsarin ke tafiya a ƙasar ta Pakistan.
Wannan ba wai motar kai ɗalibai zuwa makarantu irin wacce aka saba da ita ba ce. A irin sabon tsarin na Pakistan, motar ita ce ajin karatun 'yan makaranta. Tun a cikin shekarar 2023 ne dai Firaministan ƙasar Shehbaz Sharif ya ƙaddamar da wannan tsarin na makaranta a cikin bas, to amma sai yanzu ya fara aiki gadan-gadan. Sumera Bibi yarinya ce da ke sha'awar makaranta, kuma a yanzu wannan tsarin ya cika mata burinta.
मैं पीछे रहती हूँ।
Ta ce na koyi haruffan Turanci da na Urdu da lambobi da kuma sunayen kaloli. Ina so in zama malama idan na girma, kuma ina son wannan makarantar.
और ये स्कूल भी अच्छा लगता है मुझे।
Ga Bibi dai wannan makarantar ta tafi da gidanka ka iya zama makomar rayuwarta ta duniya nan gaba. A Pakistan dai akwai yara kusan miliyan 26 da ba sa zuwa makaranta, kuma wannan shine adadi na biyu mafi girma a duniya baya ga Najeriya mai lamba ta ɗaya. Rashin gine-gine da kuma nisa da makarantu su ne manyan dalilai da suke hana zuwa makaranta, musamman ga yara mata. Muhammad Tanzim wani mahaifi ne da ɗiyarsa take karatu a irin wannan makarantar, kuma ya ce tsarin sai san barka.
इस बात से हमें ये जो ना फ़ायदा हुआ है कि यहाँ पे आने जाने के लिए आसानी हो गई है, दूर नहीं जाते और मतलब ये है कि पेट्रोल का जो ना काफ़ी मिलती है, बच्चों
Abu ne mai kyau kasancewar wannan makarantar a kusa da gidana. Zan iya rage kuɗin da nake kashewa kan mai. Makarantar da babban ɗana ke zuwa tana da nisa.
को छोड़ने जाते हैं, वो ज़रा लंबा दूर है स्कूल तो।
Firaministan Pakistan ya kafa tsarin ne don baiwa yara ƙanana damar samun ilimi ba sai sun tafi wani wuri mai nisa ba. Sirish Zulfikar malama ce a ɗaya daga cikin irin waɗannan makarantu.
और क्योंकि प्राइवेट स्कूल्स आपको पता है जैसे कि आजकल बहुत ज़्यादा fees charge.
Kamar yadda kuka sani, makarantu masu zaman kansu suna cazar kuɗi mai yawa kuma iyaye ba za su iya biya ba, musamman iyaye marasa ƙarfi. A nan muna samar da kayan karatu ne kyauta. Muna baiwa ɗalibai takardun rubutu, iyaye ba sai sun yi wani abu ba, abinda kawai ake buƙata daga gare su shine su kawo 'ya'yansu makaranta.
Just बच्चों को टाइम पे स्कूल भेजना पड़ता है।
Ko da yake wannan shirin ba lallai ne ya kawar da dukkan yara da suka kamata su kasance a makaranta daga kan tituna ba, to amma ko babu komai zai rage adadinsu. Ga su kuma waɗannan yara 100 da aka fara da su baki ne har kunne, saboda ga karatu ga kuma shan ɗanin mota.
To madalla, rahoton Salihu Adamu Usman kenan, kuma ƙarshen jerin rahotannin da muka tanadar muku kenan da kuke bibiyar ma shafinmu na intanet dw.com/hausa da kuma shafukanmu na sada zumunta musamman Facebook da YouTube.
DW ra'ayin malamai.
A hukumance, ƙungiyar haɗaka ta yankin Sahel IOS da takwararta ta raya tattalin arzikin yammacin Afirka ECOWAS sun raba gari.
Wannan abu ne mai tada hankali. Na biyu, gashi sun yi ma Faransa tawaye.
To sai dai ƙungiyar ECOWAS ta ce akwai wata dama na ganin ƙasashen Mali da Burkina Faso da jamhuriyar Nijar ɗin sun yi fifa iya komas baya.
Domin ko ta faɗaɗa matakin har zuwa nan da watanni 6 masu zuwa, kana za ta ci gaba da tattaunawa da su ta fuskar diflomasiyya. Shin wai ma ta kaka wannan batun rabon aure zai shafi al'ummomin ƙasashen yankin?
Takardun da ake cewa ɗan Nijar ɗin da duke cikin Najeriya sai ya sannan ya shiga Nijar. Wallahi akwai wani bai ma san yadda yake rubuta sunan shi ba.
Shin ya IOS da ECOWAS